Ke da mu'amala da al'amuran mutane. Kuma duk lokacin da ka ji Allah ta'ala ya faɗi irin waɗannan kamar ƙwari ɗin nan, to akwai babban al'amari a ciki. Duk inda Allah ya faɗa, akwai babban al'amari a ciki. Shi yasa wani sarki, wato shugaban ƙasar Turkiya, a Ataturk, wannan wanda ya dinga, kasan dama ƙasar Turkiya ƙasa ce ta musulunci, amma shi wannan Ataturk ɗin nan ya dinga canja abubuwa, dole sai ya gusar da musulunci a ƙasar. Shi ne ya mai da ita yadda ta zama. Shi ne yadda Allah da ya kawo kuma Erdogan na yanzu yake so ya mai da ita kuma akan turba ta addinin musulunci. To shi wancan ɗin ya taɓa yin wata magana, yake magana akan Alkur'ani, yake cewa wai yanzu wai zamani an ci gaba, yanzu an fi ƙarfin a tsaya ana magana akan wani su ɓaure su wati. Sai ai yanzu ana magana, kaga wai ana magana su wani ɓaure su a watin wa zaitun da ɓaure da zaitun. Yanzu an ci gaba, an ba irin waɗannan. Kasan ƙarshe Allah ya bashi, ya sa masa rashin lafiya, aka dinga neman abin nan ɓaure, sai kuma bashi lafiya. Ai lamarin Allah haka yake. Ana kiranta Suratul Naml, kuma da wannan sunan ta yi shuhura. Kamar da yake a cikin Sahihul Bukhari da sauran kutubu sunna, za ga da wannan sunan suke kiranta Suratul Naml. Wasu suna kiranta Suratul Sulaiman, wasu kuma suna kiranta Suratul Hudhuda, amma sunan farko shine yafi shuhura, Suratul Naml. Me yawa an kira Suratul Naml da Suratul Huda Huda? Saboda wayannan lafazan da kusan za ka iya cewa Alkur'ani babu inda aka ambaci wannan lafazai sai a wannan sura. Dama kuma amfanin sawa sura suna dan a mayyaze ta da ‘yar uwarta. To Annaml da Alhuda Huda babu inda aka yi magana su sai a wannan sura. To amma saboda a ciki akwai tarihin wa'annan kissa, akwai magana tururuwa da wani ban mamaki da ya faru ga lamarin tururuwa. Wannan shi ma wani darasi ne babba da Allah ya faɗi nuna mana a ciki. Da za mu darasi na farko, yanda Allah yake hore wasu bayinsa suke jin tattaunawar ƙwari. Ƙwari waɗanda ka gani suna tattaunawa, kuma Allah yana hore wasu bayinsa su ji me ƙwari suke faɗa. Kamar kai ne a ce za a hore maka, ka zo ka sami cinnaka yana hira da ɗan uwansa cinnaka. A ce za ka saurara ka ji ko? Ka ji na cewa cije shi, aka cije shi. To kaga, to akwai wannan darasi yadda Allah ya hore Annabi Dawud, Annabi Sulaiman yake jin magana ta. Sannan abu na biyu, akwai nau'i na nuna yadda ake shugabanci. Yadda ake shugabanci. Wato ƙwari ma, shugabancin ƙwari ma akwai sanin ya kamata, ina kuma ga shugabancin mutane. Za mu ji wannan. Shi kansa wannan abin jan hankali ne ga mutane. Sannan sai kuma magana alhuda-huda, wani tsuntsu, wanda shi ma za mu ji. A sura ce Makkiya, ma'ana an saukar da ita a Makka tun kafin Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina. Ita ce sura ta 48 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da suratul Shu'ara, ma'ana yadda kaga Shu'ara, Namli, Qasas, a jere nan guda uku aka saukar da su. Shu'ara aka saukar, sannan suratul Naml, sannan suratul Qasas. Tana da kalmomi guda 1149, tana da harufa 4790. Kuma adadin ayoyinta a wajen mutanen Makka da Madina tana da ayoyi guda, guraren ayoyi guda 95 ne. Amma wajen mutanen Basra da Kufa da Sham, guraren ayoyi guda 94 ne. Kaga akwai bambancin wuri ɗaya ko cewa aya ce ko kuma waƙafi ne. Kuma ƙa'idar ayoyinta shine, amin nan, Ayoyinta. Babban jigon abin da wannan sura take magana, tunda dama sura ce Makkiya, za ka samu ta fi yin magana akan abin da ya shafi tushen aƙida, shine tauhidi, kaɗaita Allah, da tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma imani da cewa mutane bayan sun mutu za a tashe su kuma za a yi musu hisabi. Wanda za ka samu cewa kusan zubi ɗaya da suratul Shu'ara da suratul Naml da suratul Qasas kusan zubi ɗaya suke. Akwai al'amura na tabbatar da mu'jiza ta manzon Allah, shine wannan Alƙur'ani, da kuma bayanin kissoshi na wasu annabawa. Kamar ita wannan kissar, a cikinta akwai kissar Annabi Musa da Annabi Salih da Annabi Lut. A cikinta akwai wannan a cikin wannan sura. Sannan kuma a cikin wannan sura, a cikinta akwai tarihin Annabi Dawud da Annabi Suleiman. Wannan tarihin Annabi Suleiman shi ya fi faɗi ma a cikin sura, kuma da darussa wanda suke cikin kissar Annabi Suleiman, da yadda ake tafi da mulki, da yadda ake son masu mulki su yi amfani da mulkin nan nasu wato wajen yaɗa addinin Allah. Ga Annabi Suleiman, Allah ya ba shi mulki wanda babu wanda ya taɓa yin mulki a duniya irin nasa, amma ya yi amfani da wannan dama ya samu kusanci da Allah da mulkin nan nasa. Za mu ji yadda abubuwan da suka faru gare shi, da yadda ya dinga kira zuwa ga addinin Allah. A cikin wannan sura akwai wani ban mamaki cewa Samudawa da mutanen Saba dukkaninsu Larabawa ne. Wanda Samudawa Larabawa ne, kuma Allah ya ba su ƙarfi. Mutanen garin Saba na ita Bilkisu, mutanen Yaman, Larabawa ne, kuma Allah ya ba su mulki. To a cikin nan kamar akwai bayanin mulki da kuma ƙarfi da Allah ya ba wa Larabawa a da, wanda a lokacin da aka sauka da Alƙur'ani babu irin wannan mulkin, babu irin wannan ƙarfin. To kuma Allah ya, a cikin Alƙur'ani ya yi mana bayanin irin wannan ƙarfi nasu da kuma irin mulki na mutanen garin Saba. Wanda na san ma akwai sura ma guda, Suratul Saba, wanda Allah ya ba mu labarin laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya. To mutanen Saba Larabawa ne. To wasu malamai suke cewa wannan nuni ne da cewa wancan abin da farko dai nuni kan cewa duniya juyi juyi ce, wataran wasu ne, wataran kuma wasu ne. To kuma akwai nuni kan cewa wannan ƙarfi da Larabawa suke da shi, da wannan mulki da suka samu, albarkacin manzon Allah ina cikinsu, wannan ƙarfin zai dawo, mulkin zai dawo. Kuma haka ƙarfin ya dawo, haka mulkin ya dawo. Domin bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da khalifofinsa da kuma wanda sarakuna na musulunci, kusan sai su ne suke jagorancin duniya. Su suka zama super power. Bayan Farisawa, an karya Farisawa, an karya kuma Rumawa. Mulki da ƙarfi ya dawo hannun Larabawa. Wannan surar kuma ta yi bayani akan abin da tauhidi, dalilai da suke nuna samuwar Allah ta'ala da kaɗaitakarsa, ta duba da irin halittun da Allah ya yi a doron ƙasa. Sannan ƙarshe sura kuma ta yi bayani akan alƙiyama, alamomin tashin alƙiyama, da kuma abubuwan da za su faru a ranar tashin alƙiyama. Da sauran bayanai da Allah ya yarda za mu ji su a cikin tafsiri. Ubangiji Allah